So, birnin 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 soyayya. Soyayya tana da daɗi, sa'in ta saka kuka. Da farko ina zumuɗi, yanzu ta sanya raina ta shakka. Oh, yeah. Oh. Birnin so, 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 birnin soyayya.
Birnin so, birnin so, birnin so, birnin so.
Yauwa Adam, me yasa jiya na ganka cikin damuwa kuma ga baki ɗaya ba fara'a, sannan na ga kana kuka, kuma ka zo ka wuce ko sallama baka mana ba?
Amatullah.
Na'am.
Kada ki wani damu kanki. Kawai dai idan na tuna mahaifina ne, irin wasiyar da ya min kafin ya rasu, sai na dinga jin tausayin shi a cikin raina, amma ba wani abu ne, kada ki wani damu kanki.
Allah sarki, to Allah ya ji kanshi.
Amin summa.
Hello? Eh, ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, Tima ta rasu.
Tsaya. Amatullah.
Inna lillahi.
Kaji. Tsaya dai Amatullah, wata Allah wata Tima dai. Yaushe jiya ne fa kawai bata zo makaranta ba, amma ki ce Tima ta rasu.
Tabbas wai rashin lafiya ta yi na kwana ɗaya kawai.
Tima ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa kenan.
Amma jiya jiyan ne fa bata zo makaranta ba fa, Abdullah.
Mutuwa kenan. Mutuwa kenan. Haka mutuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah ina neman public admin ne.
Public admin.
Ai department ɗin mu ne.
To amma na ga na yi sallama wannan bai amsa ni ba, ko kana ka ji haushi na ne?
Da Allah kai ki ga shi ta kawar mu ce aka kira mu wai ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai, Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Dan Allah ya sunanta?
Sunanta Tima.
Hai. To ai ni ma sunana Fatima. Amma za ku iya ce min Tima. Kuma dan Allah ina roƙon ku alfarma da in maye gurbinta.
Bai zama lallai ki ya maye gurbin Tima ba, saboda Tima mutuniyar arziki ce kuma mutuniyar kirki ce, ga wasa da raha. Ba za ki iya maye gurbin Tima ba.
Baka zauna da ni ba tukunna. Amma kuma ina da tabbacin cewa insha Allahu matuƙar kun yi accepting da in zauna a cikin ku, zan maye gurbinta.
Shikenan, babu komai.
Abdallah, Amatullah.
Na'am.
Idan aka tashi makaranta ya kamata mu je gidansu mu musu gaisuwa.
Gaskiya ne, ya kamata.
Ina neman alfarma da nima in bi ku domin nima in mata musu gaisuwarta.
Babu damuwa. Zan yi zuwa.
To ba matsala, mu je.
Thank you.
Gaskiya abubuwan da ke damuna a cikin makarantar nan suna da yawa. Ni ba kaga duk abin da ke faruwa a rayuwata. Ba na son a ce a gidanmu wai a ce yau gashi na ɗauki carry over. Idan malamin ne ya bani haka.
Ai ka sa ma aron ba zai baka ba kawai.
Kai ba ganin take taken shi ne wai?
Na gani.
Kai? Wannan kamar Tima. Tima!
Aliyu!
Tima kenan. Tima, yaushe a garin?
Kana nan abinka.
Kwata-kwata ba a ganin ki. Abin ma mamaki ma da ki ƙara ɗaure min kai. Wai yau ke ce a cikin makarantar mu. Ina da fatan lafiya ne ko?
Wallahi lafiya ƙalau, daman kwanaki na zo na yi registration ne, to sai na ɗan tsaya jiran wani abu, shine yanzu na dawo.
Au, wai kina nufin kina ta yanzu ke ma makarantar da kike zuwa?
Insha Allah. Yanzu dai amma zan fara.
To shikenan. Ba matsala. Allah ya taimaka. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Sai mun haɗu zuwa
Alright, to shikenan. Alios, sai mun haɗu.
Na shige cikin kogin sanki masoyiyata, da wuya da daɗi ni da ke.
Abokina, daman ka santa ne?
Babana, Allah dai ya kai dumo ko ga harawa. Kaga wannan baiwa Allah da kace ganin ta? Na daɗe ina matuƙar santa. Amma wahala take bani na gani na kin ƙara.
To ai na ga yadda ta saki jiki da kai sosai kamar ba ta baka wahala kuma.
Ba ta ga ta shigo cikin makarantar mu ba?
Okay.
Dole hakan ya faru ai.
Ba yawa.
Ya kamata mu zo mu shige cikin makarantar nan don bai kamata mu zo mu tsaya ta waje.
To amma tana ya kamata mu bi saboda can da kwai 'yan sa ido ai.
Na da ko ta soyayyar ki a zuci ban gajiya ba. Kunnuwa na toshe.
Tima, gaskiya na yi farin ciki matuƙa sosai. Kasancewan na ganki a makarantar mu kuma ajin mu ɗaya da ke. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa, ban san ta yadda zan musanta wannan farin cikin da nake ciki ba a yanzu. Amma ina fatan har yanzu kin san cewa ina kan bakana.
Kamar ya fa? Ban gane ba. Ai Aliyu, idan baka manta ba, ka san ba a haɗa karatu da soyayya. Sai shiririta ya shiga tsakani.
Tima kenan. Abin ba abin mamaki ba ne. Ai ina ganin kaman ba kishiyoyin juna ba ne. A bar wannan magana. Tima, shekaran jiya na kira ki. Baki picking ɗin call ɗina ba.
Tilo kike gurina madadin ki.
Don shekaran jiya wancan ma na kira ki. So tari da yawa baki ɗauka ba.
Kaka damu, in dai wannan ne zan dinga yi. Waya ko? Shi ne dai problem ɗinka ko?
Eh, da gaske.
To zan dinga ɗagawa.
Amma ba na son ina ganin kina haɗa rai haka kina cin ganye.
Ba haɗa rai nake yi ba. Ka san su Amatullah da Abdallah da kuma Adamu. Suna can suna jagana, shi sa na ƙosa in je wurinsu.
Ba matsala. Na gode.
Ok, ba damuwa to. Idan ka gama sai a je a ɗan yi nazarin karatu ko? A ɗan karanta.
Abokina, ni fa yunwa nake ji fa.
Eh wallahi abokina, ni ma yunwa nake ji. Ko za mu je ta gurin kantin nan ne mu duba mu dan samu wani abu.
Gaskiya da dai yafi.
Ka so a so ka yana da daɗi, ku gane duniyar da.
Na'am.
Amatullah, ku tashi mu je ko?
Gaskiya.
Gaskiya dai ni ba zan je ba. Zan jira ku a inda muka saba zama. Ba na jin zuwa, ba za ni ba.
Soyayya, birnin so.
Haba ƙawata, bai kamata ki ce haka ba. Kada ki ce haka, idan kika ce ba za ki je ba ai ni ba zan ji daɗi ba. Dan Allah ki taso mu tafi, kin ji?
Tima, ba za ki gane ba, ni ba na son jama'a kwata-kwata, wajen nan ya yi mutane da yawa.
A'a, ta inda ma za mu zauna babu wani mutane a wajen, har mu je mu gama abin da za mu yi mu dawo.
Haba princess, ki tashi mu je ko?
Birnin so, So, ka so a so ka yana da daɗi. Ku gane duniyar nan da faɗi.
Ko ke fa?
Na shiga so a birni na so, waɗansu ko kamar ba su so.
Mu je ko? Abokina, mu je.
Birnin soyayya, birnin so, birnin so, birnin so.
Yunwan ne?
Zagaya ka samu wannan abu. Ka ajiye mun a mota?
Eh, na sa a ciki.
Shikenan, ba matsala, na gode. Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Okay, sir. Amin, amin sir.
Ah, na ga kaman kana da ƙoƙari. To da Allah ya ƙara himma da ƙwazo. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin, amin sir.
Sai anjima.
Okay sir, na gode. Thank you.
Aliyu class rep, ka gaya ma 'yan ajinku cewa zan yi test nan da ƙarfe 4. Ka sanar ma da 'yan ajin. Ok to.
Ba ku tafi ba?
Aba Tima, ta yaya za mu fiya tare sa'an nan ki ce mu tafi mu bar ki? Ai ba zai yiwu ba ko?
To ai da kun je na same ku.
Ke dai a'a.
Ko dai sirikinmu ne, na ga kin ɗan jima kina waya.
To ai sirikin ku yana nan cikin makarantar nan tare da ku.
Soyayya ce.
Guys, kun san me yake faruwa? Aliyu ne class rep ya kira ni. To, yana son magana ba na jin shi, is like network ne matsala. To kuma na ji amma kamar yana ambaton test. Kuma amma dai na ji yana cewa ya kira wayanka bai same ka ba.
Eh wallahi, kin ga na bar wayan a gida babu caji.
To me ya faru a yake kiran ki?
Eh, maganar test ne da ma yake so maybe ya mun dan test ɗin nan kaɗai na fahimta abin da yake cewa.
Tima, Tima, kika ce kin ji kamar ya maganar test.
Amma wayan shi network bai bari mun yi magana ba.
Yawwa, kira mana shi. Ya, bai shiga ba ne abokina?
Wallahi busy.
Ni dai ku zo dai mu yi mu tafi mu je mu yi duk abin da za mu yi, ko da text ɗin ne, mu kasance a cikin makaranta saboda kar a yi babu mu.
Yawwa Amatullah, da Allah mu yi mu je wajen cin abincin nan saboda kar ya komai ya ƙare da Allah.
Kai dai abokina, in dai maganan abinci ne ba ka wasa.
Wannan sunan shi a cici, sarkin ci da sha.
Kunnuwa na toshe ko an kira ba za. Ce.
Abdullahi, ya da kallo haka? Kamar zaka cinye ni, me ya faru?
Da hakan zai kasance, da na ji daɗi ai.
Ko banza ina tare da ke a koda yaushe.
To me yasa?
Komai aka ce akan ki kunne.
Amatullah. Kin hana ni bacci.
Duna rikice.
Kina min gizuwa idanuna. Hoton fuskar ki shike yawo kwakwalwata. Ko da ina tare da ke, tunaninki nake yi a koda yaushe. Na kasance mai yawan tambayan kaina akan me yasa hakan, amma har yanzu ban samu amsan ba. Idan ina rubutu ko ina karatu, hoton fuskar ki nake gani akan takardata. Idan ina bacci, sautin muryanki nake ji a kunnuwana. Amatullah, kin zama wani ɓangare a cikin jinin jikina. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwarmu.
Alƙawarin
To Abdallah, me ya sanya kake faɗa min duka wannan kalmomi?
Ina son ki a cikin zuciyata, Amatullah.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri. Ah, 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 ah,
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sular aure.
Lokacin ki ne yayi, amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne fa.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka ɗaki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa.
Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri, saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shine shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi, komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini?
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
Sunana Di Malam. In kiyase ne.
Na gode da kulawar da kuke yi a kaina. Ba zan taɓa manta da alkhairin ku. A dangin mamata, ita kaɗai ce take kula da ni. Ita kuma ba ta iya cewa komai game da rayuwata. Ban taɓa ganin Abubakar ba sai ranar da na zo Kaduna aka samu labari.
Ba za ki gane ba. Abin da kawai nake tunani a nan gurin shi ne, idan kika je ne ki ga wannan gudan zai buga wayanki.
Ke mai kyau. Shi ne wannan?
Ke ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na mana can ba ka zan kakkarya ki a nan ba.
A shirye muke ga baki ɗayan. Sanda suka kashe shi suka tafi da uku. Za mu baka duk abin da kake buƙata. Za mu yafe maka komai akan aurenka da Maryam. Sannan za mu baka dukiya mai yawan da baka taɓa ganin irinsa ba. Kawai so muke ka zama mana jagora.
Waye kai?
Zan baki sako daga zuciya sako.
Zoben alkawari.